Baba ruwa, na san yanzu yana nan yana buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baba. Na'am baba. La ilaha illallah baba. Baba, baba, dan Allah baba ka tashi baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un baba. Baba ka tashi baba. Wayyo Allah baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi baba. Na'am baba.
Yata.
Na'am.
Na san na miki tarbiyya iya daidai iyawata.
Haka ne baba.
Duk inda kike ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, kin ji ko? Kar ki manta da Allah duk inda kike.
Haka ne baba.
Yata, ki kasance mai addu'a a dukkanin halin da kika samu kanki.
To baba.
La ilaha illallah. Yata, kira min ɗan uwana.
Za ka samu lafiya. To baba. To baba. Wayyo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ladidi?
La ilaha illallah baba.
Ladidi? Ladidi?
Mala. Karfa mun asiri mala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Muhammadu Rasulullah.
Mala.
To, ni zan fita. Amin, amin ya Allah. Allah ya sa madalla.
Salamu alaikum.
Sai na dawo. Wa alaikum salam. Au. Kin ga masanin ya zo.
Ai shine.
Eh.
Baba, ina kwana?
Lafiya Lafiya lau.
Tashi lafiya. Baba, ina kwana?
Sannu dai.
Ina gajiya? Tashi lafiya? Alhamdulillah. Baba, fita lafiya ke?
Eh, fita zan yi.
Na'am.
Dama kuma kai nake jira ka zo.
Na'am.
Ma nasiha. Nasiha da zan ma tare da jan kunne. Duk abin da zaka ka samu abokai na gari. Ba na so ka rinka yawo da yaran banza waɗanda ba su da tarbiyya. Ko a makaranta yara masu tarbiyya masu mutunci su ya kamata ka rinka bi su zama abokanka. Ba kowane yaro ba ne zai zama abokinka. Ka samu yara na gari waɗanda suke da tarbiyya, su ne za su zama abokanka. Ba kowane yaro ba ne za ka samu ya zama abokinka. Ka ji na gaya ma?
Na gode ba. Yawwa. Insha Allah za a kiyaye.
Abin da ya gama gaskiya ne. Kullum addu'a muke muku. Allah ya shirya mana ku. Gaba ɗaya ma ƴaƴan al'umma annabi. Kullum addu'a muke muku. Allah ya shirya mana ku. Allah ya shirya. Allah ya muku albarka.
Mun gode, na gode, na gode da wannan abu.
Ba komai, Abba.
Na gode da wannan abu. Ciki Allah
Sai na dawo.
To malam, Allah kiyaye.
To madalla. Allah ya sa. Yawwa. Madalla.
Allah saka. Allah saka muku. Akwai ragowar
Eh, ka ɗauko. To ka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ladidi, Allah ya sa ba jikin mahaifin nan naka ne ya tashi ba. Ikon Allah, to Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye.
Ko jikin nasa ne ya dawo? Eh, jikin nasa ne? To Allah ba sauƙi, Allah ya yi. Yanzu abin da za a yi, bari in shiga cikin gida in kintsa sai in zo sai wajen. Wato jikin nasa ne dawo, rashin lafiya. Allah ba shi lafiya. Bari in je in kintsa sai in gani. Kin ji ko? Bismillah. Kai.
‘Yar malam ki daina kuka, ‘yar malam ki daina kuka.
Sannu. Jikin nasu ko yayi zafi.
Malam, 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 kar ka mutu ka bar mu malam.
Uwana, haka ƙaraso?
Na ƙaraso, sannu.
Ɗan uwana, shi sa na ce a kiranka. Wanda zan ba wa amana bayan kai.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Allah ya yarda.
Riƙe min amanar iyalina.
Zan riƙe su.
Riƙe min amanar iyalina. Amana.
Insha Allah.
Ka kula min da rayuwarsu.
Insha Allah.
Zan riƙe su.
Don na san ba lalle ba ne in kai.
Na'am. Haka ki faɗa wannan kalma.
Ɗan uwana, ba lalle ba ne in kai. Nata.
Na'am baba.
Ki manta da abin da na gaya miki.
To baba. Malam, kar ka mutu ka bar mu malam. Malam.
Ki riƙe.
To baba.
Ta riƙe sosai.
Kar ki manta. Kin ji ko?
To baba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Allah.
Malam ki daina kuka.
Allah ya yi mutu. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Addu'a za ku masa, kar ku kuka, ku daina kuka. Mamaci baya buƙatar kuka. Tun da dai ya ɗauki amana ya bani taku da ke da ita ‘yar taki. Ai zan riƙe ta hannu biyu kuma ya zamanto cin ci gaba da gudanar da al'amuran da ya kamata. Ko ba haka ba ne? Allah ya gafarta. Allah ya sa can tafi nan. Allah ya sa can tafi nan. Can, can tafi nan. Ku daina yin kukan nan. Ni ma daman kuka nake yi, ni abin da ni. Eh, Allah ya sa ya huta.
Soja.
Malam Idi?
Ina gajiya?
Lafiya.
Sauka yaushe?
Yanzu yanzu na sauka da sai na taho in duba Alhaji.
To. Ubangiji Allah ya wa Malam Numo rasuwa.
Alhaji ya rasu? Kana taka Allah na nasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya masa rasuwa.
Allah ya masa rasuwa. Malam Numo.
Yaushe?
Ai Jiyan nan Allah ya masa rasuwa.
Allahu akbar. Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ji kansa.
Amin amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin amin.
Subhanallah.
Yau ina so in tambaye ka, soja. Wai gonakin Malam Numo guda nawa ne a wajenka?
A gonakinsa guda 10 ne. Guda 10 ne. Guda 10 ne suke a wajena.
Tsakaninka da Allah 10 ne?
Ba daɗi ba rage.
To ina buƙata gobe ka kawo mun takaddunsu da kuma gonakin.
Takaddun na gonar zan kawo maka?
Eh, ka kawo mun su.
Wai in ɗauko gaba ɗaya gonakin in baka?
Da gonar da takaddun gaba ɗaya nake buƙata ka kawo mun su. Eh.
Za a kawo.
To shikenan, ina sauraron ka.
A'a, ka je zan kawo. Shikenan.
Sai na ganka.
To. Zan kawo.
A kawo su.
Ta ina za ka? Ya azancin in kawo ma takardu gobe goben nan. Takardun gonakin in ɗauko in kawo maka in baka? In ɗauko in baka takardun gonakin? To shikenan. A'a. Takayin mutuwar. To zan kawo. Zan kawo. Za a kawo.
Ladidi? Wani kwa ya labarin Malam Idi? Anya kuwa?
Mama, me ya faru?
Na gagara gane yanayinsa, anya babu wani abu a ƙasa kuwa? Idan mutuwar nan fa da aka yi, Ladidi, zaman makoki ma ya hana a yi.
Mama, duk irin ɗawainiyar da baba ya yi da shi.
Ladidi, ke yarinya ce. Kin san mutum kuwa? Hausawa suka ce mutum mugun ice.
Mama, yanzu dai Allah shi ne ya san daidai. Kuma Allah shi ne zai warware duk wannan al'amarin da ke faruwa.
Haka ne, Ladidi. Allah rufa asiri.
Amin, mama.
Haka za a yi? Wai ka hana zaman makoki wai dan
Dan
Dan abincin sadaka.
Eh, haka ne, sai ni kuma. Na ce haka ne, sai ni kuma.
Kun fi kusa.
Malam, ya haƙuri.
Ranka dai, alhamdulillah.
Allah ya gafarta.
Amin, amin.
Allah ya sa an huta.
Amin ya Allah. Wato ranka ya daɗe, wata buƙata ce ta zo min.
Ina sauraron ka.
Gadon nan na yarinyar nan nake so ya zamanto cewa kamar yanzu suke a wajena, to nake buƙatar ranka ya daɗe. Zan ɗan wani abu ni ma dai a ɗan goyi da bayana akan dukkan abubuwan da nake buƙata.
Duk ina da labarin cewar duk wata dukiya ta yarinyar nan ta gadon nan duk suna hannunka.
Haka yake tabbas.
To ni me ka sanna a ciki?
Eh, ranka daɗe, ai wannan magana kai ne za ka yi ta, ka ce to kana buƙata, tunda dai ka san duk kadarorin nan ba abin da baka sani ba, tsakanin gonakinsa da dabbobinsa da kuma ɗan kangwayensa da gonakin shi, duk ka sani ranka daɗe.
Duk gonakinsa wancan duk na san kowanne daga ciki.
To shi ne fa, tunda dai za ka bani haɗin kai da goyon baya akan wannan al'amari. Ina gonan da can kudu mai kadada 1000, to ita ce zan ban ma ita. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe, kuma akwai wani ƙaton bijimi da ƙyar yake tafiya, haka yake tafiya haka. Shi ma zan kawo shi ma aiwatan da sallah da shi babba.
Ina.
Ina da taro, a wannan taron za a yanka shi.
Alhamdulillah.
Duk wani matsaloli wanda kake ga kana tare da shi.
Na'am.
To idan ka zo fadan nan mun shafe ma komai.
Ni kuma zan baka haɗin kai kamar inda kai ma ka bani, ranka ya daɗe.
Ni ka sona ina buƙatar mai tsoka. Ina so mu zama da ni da kai, mu zama ɗaya da ni da kai.
To alhamdulillah.
Shine kawai.
Mama, kada a ce ulcer ce ta tashi.
Ladidi, ba dole ulcer ta tashi ba. Ina ga tun jiya ba mu ci abinci ba.
Mama, bari in je gurin babban gaya mishi halin da muke ciki ko zai taimaka mana.
To, Ladidi, ba zuwa gidan Malam Idi ba. Kar abin da nake zato ya tabbata.
To mama, baba fa shi ya bawa amanar mu, kin ga kuwa? Bari in je in gaya mishi ko zai ji tausayin mu ya taimaka mana. Don haka zan je in gaya mishi.
To Ladidi, tashi ki je. Allah ya sa mu dace. Allah ya rufa asiri.
Amin mama.
Allah miki albarka. Allah sa a dace.
Amin mama. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Ladidi, sannu. Ke ce a hanya? Tsaya daga nan. Menene ke faruwa, Ladidi?
Wallahi dama abincin mu ne ya ƙare. Gashi ina ta jin yunwa kamar za mu mutu.
Ina zuwa. Kai. Gashi. Abincin nan, ungo Ladi. Sannu. Je ki ci. Ki je gida ku ci. A'a Dogo, a'a, kawo abincin nan Dogo. Kai, wannan yaron wallahi baya jin magana. Wanda yasa kake haka ne, Dogo? Eh? Kai. Subhanallahi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Ladi. Kai. Subhanallahi. Sannu Ladi.
Dama abincin mu ne ya ƙare. Ya sa na zo taimaka mana.
Allah sarki Ladi.
Kin zo ne ki dake ni? Hakkin ke ƙarfin da zaki zo ki dake ni har cikin gida saboda baki da mutunci. Munafuka, annamimiya, fitsararriya, mara mutunci. Me ya kawo ki nan gidan nawa?
A'a, haba malam, ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
Ke! Ki yi shiru da bakinki, tsohuwar algunguma, tsohuwar munafuka. Ke, ki ci, ki shiga taitayinki. Ke kuma don ku fali uba. Yau ina mai jan kunnen ki. Kada in sake ganin ki a cikin wannan gidan. Idan kuma na sake ganin ki a cikin wannan gidan, sai na yi miki dukan kawo wuƙa. Sai kin ga inda zan tumurmusa ki, na tattaka ki, in ma mutuwa za ki mutu. Gayyar tsiya ta tafi, gayyar na ayye mara mutunci. Za ki bar gidan nan ko ba za ki bari ba? Na ce za ki bari ko ba za ki bari ba? Ke a gidan ki ba.
Allah. A dinga jin tsoron Allah.
Ye!
In yau mu ne, gobe ba mu ba ne.
Ina ruwanki? Fi ga tsiyau kaza kabo. Baltar ɓatete. Me ya miki zafi da wannan abin da muke? Za ki fita ko ba za ki fita ba? Hakki dubi fuska ta, ki ce wai in ji tsoron.
Ke, ba an hana ki zuwa gidan nan ba? Ba magana ake miki ba ne? Ko ba kya ji? Ko tafiya zaki?
Allah ka raba ni daga sharrin wannan mutum.
Ke?
Allah ka kiyaye ni daga sharrin wannan mutum.
Ke?
Allah ka kare ni, Allah ka ga halin da nake ciki.
Ki yadda ba?
Kai! Kai!
Dakata. Me haɗa ki da shi?
Ƙanwata ce.
Kuma dan kan ce kuma sai ka ci zalunta? Haka a gaya ma ake yi?
Kuma za mu haɗu wallahi.
Ware! Ke ku bai me haɗa ki da shi yake ci akan wasu ciki?
Bari ka ji abin da yake faruwa.
Yar malam, yar malam.
Wata rana ina tare da mahaifiyata. Daman babana ba shi da lafiya.
Ina cikin damuwa halin da babana yake ciki.
Na tashi don na kai mishi ruwa.
Sai na gan shi bayar da yake yana numfashi sama sama na mayar da kofin da ke hannuna. Na durƙusa gabansa ina kuka.
Sai na gan shi bayar da yake. Kawai ya kama min nasiha yana cewa in ji tsoron Allah. Sai ya ce min in kira masa ɗan uwansa.
Yar malam, yar malam, yar malam. Yar malam, yar malam, yar malam. Kin ji sanninki, yar malam, yar malam.
Na garzaya muka zo da shi.
Yar malam, yar malam, yar malam. Yar malam, yar malam, yar malam.
Muka tarar da mahaifiyata zaune.
Kin ji sanninki, yar malam, yar malam.
Nan ya bashi amanar. Daman ya san komai tare suke na harkar noma. Tun daga mutuwar muka fara ganin rashin kyautatawa. Don tsallake gawar ya yi fita, shi kenan.
Ya ƙwace mana komai, ya hana mu abinci.
Nan ya cika, ya hana zaman makoki, ya hana mu cin abinci, ya hana mu ruwan gidansa. Ɗansa shi ma yana taya shi.
Yar malam, yar malam, yar malam.
Suka ci gaba da zaluntar mu.
Yar malam, yar malam, yar malam. Kin ji sanninki, yar malam, yar malam.
Ka ga abin da ka gani da idonka, ka ji abin da ya haɗa da shi.
Abun tausayi. Ba komai, bari mu gani ina dan wani abu ne ma dan baki ta gudunmawa. To, ga hannun ki a dan.
Na gode, Allah ya saka da Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyaye hanya. Gai da gida.
Amin.
Allah ya kiyaye.
To.
Ha.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ladidi? Na'am mama.
Ladidi, ya na ganki haka?
Ai lamarin yayi zafi mama. Koran kare fa baba ya min. Kuma dogo biyo na hanya ya ƙwace abincin da inna ta bani.
Ai dama na san arna.
Ina ta addu'a Allah ya kawo min wani saurayi ya doke shi. Wallahi.
To Ladidi, shi wannan kuɗin kuma ina kika same shi?
Ai shi ne ya bani. Shi saurayin ne ya bani.
Shi saurayin yanzu yana ina?
Eh, na musha kwatance ya wuce gida. Na musha kwatancen gidan nan.
Sarki. To yanzu abin da za a yi, wannan kuɗin Ladidi, ki je ki samo mana gari sai mu zo mu jiƙa. Shi kuma wannan saurayin Ladidi, ko bayan raina ne, ki riƙe shi amana.
Allah ya yarda mama.
Allah miki albarka. Allah miki albarka Ladidi. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Allah miki albarka Ladidi. Allah miki albarka. Allah ya sa ki da mutanen arziki Ladidi. Allah ka cika malam. Allah ka kai rahama kabarin malam. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah rufe asiri. Kai.
To yanzu ina ne gidansu?
Eh, ta yi mun kwatance. Kuma in ka bani dama zan iya zuwa gidan nasu.
Babu komai. Insha Allah za mu haɗa musu goma ta arziki.
Yau baba.
Kuma irin wannan taimakon shi ake nema, shi ake so.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Allah saka alheri.
Amin.
Allah saka alheri.
Amin.
Bari shiga gida.
To madalla.
Dinga musu mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Ana ce muku an bar da ba wahala, kuna kallon mutane. Wasan ƙasa. Dama anan nake yin wasan sallah. In na gama wasan sallah.
Kai ne? Ko zan yi hawan sallah. Tashi ka ce, tashi na ce. Tashi kai mun doki. Ba na gaya maka zama doki na ba? Au ba za ka tashi ba? Ba ta ne ka tashi ba? Ba za ka tashi ba? Banza bai iya kilisa. Ba za ka tashi ba?
Kai dan wa ko shi ya bai kisan kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kuma ba abun in je in taimake shi ba.
Ka tashi kan nace. Tashi! Wannan banza ma bai iya kilisa ba.
Ranka ya daɗe, tare da girmamawa, Allah ya taimake ka. Ina sanar da kai abin da yaron gurin kai wannan bawan Allah. Gashi ya rutse masa.
Yanzu shi yaron ne shi wa wannan haka?
Ƙwarai da gaske.
Ran nan nima yaron nan duk da ya sani haka idan ka ci buƙata wallahi. Ranka daɗe.
Wani al'amari kawai a danganta shi ga Allah, a barwa Allah shi.
To yanzu ranka daɗe, wannan yaron haka za masa ido? Ai kamata ya kai shi asibiti.
Ko yanda ya kamata a masa yanzu. Ga wannan.
To.
Sai a samu aje a kai shi asibiti, aje a duba shi.
Allah taimake ka.
Sai a duba shi.
Allah taimake
ka. Saka
Allah ƙara maka.
Yaron nan akwai wata kalmar magana da ake gaya masa. Gaya masa duk haukansa bai sai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai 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 kai, ina za ku kai? Ku dawo, ku dawo, ku dawo. Ku zauna, ku zauna. An bi rabbana.
Ba wahala baba.
Mu guri ka zauna.
Ikon Allah.
In an bi rabbana.
Wahala babu. In an bi rabbana. Ba wahala. Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ku nemi guri ku zauna.
To.
Ai ba shi da wata matsala.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba, ina kwana?
Lafiya barka.
Na gajiya.
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya. Ina zuwa haka?
Baba, na zo gurin ka ne.
To, to.
Saboda na ga kana zuwa gurin babanmu, shine nace bara in zo ka taimaka mana da abin da za mu ci.
Abin da za ku ci, Ladidi? To ina Malam Idin?
Ai ranar da na je ma na ce mishi ya taimaka mana, koran kare ya mun.
Korar kare? Malam Idin?
Sai da wani ma mutumin ya kwashe ni a. Ya ce kan ƙara zuwa gurin shi.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu komai. Duk da dai yanzu ni ma ba kuɗin a hannuna. Yawwa, in ga wannan. Je ki kai mata. Ki je ki bata haƙuri, ku ɗan yi maleji da wannan kafin samu lokaci zan bullo.
To.
Yawwa.
Sai an jima. To shikenan, za ta je.
Yanzu shi Malam Irin dama lamarin nasa har ya kai ga haka. To babu komai. Da ni yake zancen. Da ni yake zancen a ce kana da dukiyar mutane a hannunka amma ba za ka ba su abin da za su ci ba. Babu komai. Da ni yake zancen. Zan yi maganinsa. Dole ne ma sai na yi maganinsa.
Salamu alaikum. Mama, subhanallah. Sannu. Sannu. Taso. Taso. Sannu. Sannu. Kai. Sannu. Kai. Bismillah ya Allah. Mama, lafiya na ganki kina kwara wannan amai?
Wallahi ba na jin daɗi ne kwana biyu nan gaba ɗaya ba na jin daɗi.
Na gane, na gane. Eh, dama na zo domin in ba ku haƙuri, abinda malam ya muku sam ban ji daɗin sa ba wallahi.
Ba komai, kar ki damu. Rayuwa ce, wata ran sai labari.
Ku da kuɗin ku an hana ku?
Ba komai. Wata ran sai labari, ita zalunci ai baya tabbata ai.
Gaskiya ne.
Azalimi kuma ƙarshen shi yana nan tafi insha Allah, ba
Gaskiya, gaskiya ne mama, gaskiya ne. Allah ya rufa asiri. Ga wannan kuɗin sai wani abu.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ku yi haƙuri.
Mun gode.
Bari in je.
Na gode. Na gode.
A'a, ina kuwa Ladidi?
Ladidi? Wallahi kin ga na ake ta gurin dan soja ta neman mana abin da za mu sa a baka.
Kai. Ku da hakkinku, amma malam ya hana ku. Sarki.
Wallahi.
Kai, malam. Malam. Na fito ne baya nan bai sani ba. Bari in sauri in koma. Kin san halin malam.
Allah rufa asiri.
Wato wannan matar.
Salamu alaikum.
Ke! Ina kika je?
Malam, kai ma ka sani gidan maƙota na leƙa.
Ƙarya kike yi. Duk layin nan ba gidan da ban aika ba yara. Ko ina idan suka shiga sai su ce ba kya nan. Za ki gaya min gidan za kika je ko ba za ki gaya min ba?
Malam, gara a bar kaza cikin gashin.
Kada a barta, a fiffige tsinanniya daidai a ciccire gashin a watsar da shi.
Malam, kada garin neman suna zakara ya tono wukar da za a yanka ta.
Ya tono ne?
Shi zakaran ya tono don ubansa. Wukar da za a yanka shi ya tono ta. Kwanansa ne ya ƙare.
To tsaya. A'a, to shikenan, tsaya. Malam, karkaɗa kunnen ka kaji.
Na kaɗe, na kuma riƙe, ina sauraron ki.
Gidan na je.
Gidan ne ka je, me ya kai ki?
Matan nan da alamun tana da ciki.
Ciki?
Ciki.
Ciki ne da ita?
Ƙwarai ma kuwa.
Oh my God! La ilaha hai!
Saboda na same ta a cikin wani yanayi. Mace mace yake laulayi namu.
Wai ka ji wannan matar ciki ne da ita?
Wata mata kenan?
Wa ake nufi in ban da wannan matar baban Ladidi kawo kalata?
Ka bari dan Allah.
To wa ya sani ma ko cikin na boge ne?
Ba haka ba. Shawara.
Me shawarar?
Magani za mu bata ta sha a zubar da cikin.
To kana ganin yadda bata yadda da kowa ba, in ɗau magani in bata ta sha?
Ga umma, babaka.
Kana ganin matan nan yadda bata yadda da kowa ba, za ta yadda da umman ma ta bata maganin ta karɓa ta sha?
Ai kuwa ai za ta karɓa kuwa.
Eh, kuma ka zo da tunani mai kyau. Hakan za a yi kawai.
Allah ba ka yawan rai. Allah sa ka wuce haka.
Allah ba ka yawan rai.
Allah sa ka fa haka ranka.
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
Wai ina sarkin fada yake?
Ai ranka ya daɗe, tunda ɗanka i mai dukan yamma i koma gida ina kwance. Ranka ya daɗe, ai ce wai jikinsa ma ina haɗewa da gadon bayansa, ranka ya daɗe.
Ka ji ba. Wannan gaskiya ne ranka ya daɗe, idan na je na duba shi ma tabbas bai ji daɗi ba. Dan ka a ga bai zo fada ba a ɗauki wani abu.
To Allah ya bashi.
Amin dan annabi.
Allah ya bashi.
Amin, amin.
Amin, amin, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum. Allah ya
Amin,
alaikum salam.
Baka zuwa.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma.
Godiya mai gari yake.
Allah ya ƙara girma. Ƙara ma girma.
Godiya sarki yake.
Barka da zuwa.
Mai gari godiya yake. Godiya yake.
Yawwa, ku tashi.
Na'am.
Ku je, za mu tattauna wata magana mai muhimmanci. Ku je so.
To ba komai ranka.
An gama ranka ya daɗe. An gama ranka ya daɗe.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Allah ya taimake ka. Barka da hantsi. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara girma.
Amin.
Allah ya ƙara girma. Yawwa. Ranka daɗe, abin da ya sa ni dudduba saboda ko da irin 'yan tsin kuɗin nan ka san hawan kan sama suke yi, shine na dudduba ban gani ba. To ranka daɗe dai abin da yake tafe da ni a gaggauce wata sabuwa.
Kamar ni fa?
Matan Malam Nomo ce, wai tana da ciki.
Ka ji wata sabuwa in shi ɗan caca. Ciki?
Ciki fa. To ni kuma abin da nake gudu kada ya zamanto cewar ta haifi ɗa namiji. Idan ta haifi ɗa namiji ba mu san kuma halin da za mu shiga ba ranka daɗe.
Ai ko idan ta haihi ɗa namiji, mace ba ta cin gado ita kaɗai. In ta haihi ɗa namiji, kai kuma za ka rasa gada. Ka san mafitar abin da ya kamata a yi tun da farko. Kakko, gaskiya nake gaya ma. Ba a mun kuka a fada, kar kai kuka. Amma mu san me mafita. Mafitan muke nema. Kar a ta sake ta aihu.
Mafitan muke nema.
Aiki aiki.
Injin ɗin nan ɗan goggoge.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah, dogo kenan. Yau kai ne har da durƙusawa da gaishe mu?
Mama, gaskiya ne. Jiya ne an ce uwan Ladi ba ta da lafiya.
To, ina ka je? Kuma wa ya gaya maka wannan labarin?
Mama, zancen duniya ai ba ya ɓuya.
Haka ne.
Shi yasa yanzu ma na to da magani zan baki ki je ki kai mata.
To, yau kuma har da tausayi?
Kuma ai ba komai wallahi.
To kawo zan kai. Magani? To.
Kuma sannan Ladin ita kanta santa nake yanzu.
Ladin?
Kwarai kuma ma.
To ta so kuma?
In Allah ya yarda mama.
To ya za ta soka bayan ka gama birkita ta?
Birkita mama, ai ke za ki bani haɗin kai a cikin tafiya al'amura. In kika bani haɗin kai ai ba komai bane ba.
Gaskiya ne. Wai, ko kun ɗauke ni ba ni da hankali? Ka ɗauka ni ban san abin da kuke yi da kai da malam ne? Duk tuggunku da ƙulle-ƙullenku da kuke yi wallahi a tafin hannuna kuke. Mara kunya. Tashi ka bani guri. Mara kunya. Kun ɗauke ni ban da hankali. Kun ƙuso. Wai in je in kai mata. Ni da baki ɗaya abubuwan da kuke yi kun ɗauka ban san komai ba. Wallahi na san duk ƙulle-ƙullenku da babanka. Ka ɗauka za ku ruɗa ni ne? To da hankali na na san me kuke nufi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Ɗahiru.
Dogo. Ina ganin ka a zabure ne
ka. Dole ka bar ni a zabure. Da ba na gaya ma inna ba za ta yadda da wannan maganar.
To, tashi?
To hasali ma maganin zubar da shi ta.
Ta san wata ba ta san wata ba. Yanzu da kanka za ka yi.
Kai, za ta amince ta karɓa kuwa? Ka tuna fa da abin da ne wa Ladidi ba.
Zai hana. Ai, ka san wata, ai bata san wata. Ai, kusa da kisisina za ka je musu. Ka nuna ka fi kowa ƙaunarsu. To wannan shi ne abin da zai baka dama ka cimma burin.
Allah,
wannan shi ne.
Kai,
a tsaya na.
Malam Ɗahiru, kana da tunani mai kyau.
Allah wallahi. Wannan shi ne kawai magana. Yayi, wallahi. Wallahi.
Ladidi, ya kika ji da haƙuri?
Allah haƙuri, mun gode Allah.
To, kuma na ji wannan ɗan uwan naku na ya tauye muku haƙƙi.
Ai shi abin duniya ya damu. Wallahi abin duniya shi ya damu.
To shi me yasa yake irin wannan abu?
To ya sani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zaki da Allah. Wani Allah dawo, ina zaki? Ha? Tsoron shi da Allah. Dalla to zan shi mahaukaci ne me? Kin ga kina ga wani mahaukacin? Wallahi ba ruwan shi shi. Ba abin da yake yi. Jira ki ga abin da zai yi. Ba ga shirin tahowa ba ai zai taho. Za ki ga wallahi ba abin da yake. Dalla da ka taki saurara. Ai wani ki daina abin da kike yi. Ba abin da zai yi. Ba abin da zai yi na ce. Ya?
Mahaukacin banza. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Umma. Ina wuni?
Lafiya kalau alhamdulillah.
Na gajiya.
Dogo ya gida.
Lafiya lau wallahi umma.
A'a. Ikon Allah.
Ya jiki? Umma.
Ciki da sauƙi Malam Dogo. Yau kai ne a cikin gidan namu?
Wallahi kin gani abubuwa ne ma suka ɗan yawa saboda na ji baki da lafiya na ce to bari in zo in duba ki.
Amma ko ka san rabanka da gidan nan tun rasuwan malam?
Haka ne. Gaskiya ne, haka ne. Amma ai yanzu komai ya wuce umma. Tunda har na dawo na gane kuskure na umma. Ai ba wani abu ba ne ba. Yanzu ma ji ne an ce baki da lafiya. Shi yasa na taho in duba ki. Sannan kuma ga magani na to miki da shi, ki samo ruwa wanda zaki jika ki dinka amfani da shi. Da ruwa ake jika shi, in ya jiku sai a shanye.
Shi maganin ya za a yi da shi?
Shi wannan in kika kwance kika damka a kwanan sha da ruwa sai ki zuba, in ya jiku sai ki sha. Shine yadda ake masa shi wannan.
To, da ruwa.
Da ruwa.
Sai dai kuma gashi cikin gidan naman ma ko ruwan ba mu da shi.
Babu ruwa?
Wallahi gidan nan Malam Dogo babu ruwa, kuma kaga abin da za a sayi ruwan ma babu a cikin gidan nan, ka san halin da muke ciki.
Gaskiya ne. To yanzu ga 1000. Sai zan baku in Allah ya sa an samu mai ruwan sai a siya. Kuma sannan a ba komai wallahi ayi wa kai ne umma. Kuma sannan duk abin da ba ku da shi sai a sanar da ni insha Allah bayar a kawo. Yawwa. Ba ku. Sai an jima to zan tafi. Sai an jima. Sai an jima.
An gode.
Yawwa sai an jima.
An gode.
Haba tawan, ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Ni yanzu na zama naku. Ba wani abu wallahi. Kin ji ko? Yawwa sai an jima.
Yar malam, yar malam, yar malam, yar malam.
Baba ka banni da su. Na ishe su. Ko? Muna gani za ta haihu? Wallahi ba zan bari ba.
Mu kan ba mu san abin da za ta haifa ba. In ta haifi namiji kaga mun faɗi.
Mun faɗi?
Ƙwarai kuwa.
To ba sai ta haihu ba? Na fa ba ta magani tana sha cikin zai
Alhamdulillah. In ko cikin nan ya zube kaga mu mun hai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Saboda haihuwar ɗa namiji in dai ta riga ta haifi ɗa namiji shikenan duk abin da muka tanada ya rushe.
Kwarai kuwa.
Mama, to kin yadda da shi?
Ladidi kenan. Kina gani fa, ya rusuna kuma ya tausaya mana. Kina gani har ₦1,000 ɗauka ya bamu.
Mama, kar ki manta da karin maganar ki fa.
Mutum mugun ice. In kika duba kika gani Ladidi, ai ya rusuna kuma sannan ni a nawa lissafin ya zubar da makaman shi. Kuma iya daina abin da yake yi.
To mama, ni dai ba zan yi jayayya da ke ba. Allah dai ya bayyana gaskiya. Abinda kawai zan ci kenan.
Amin Ladidi.
Oh, yaya. Yaya. Na ganka haka ne.
Wallahi Allah, wani abu ne ke damu.
To ya kuma me ke damun ka haka?
Yarinya da yake baki labari.
Eh, na gane ta.
Wallahi ta nake tausayawa.
Yaya kenan. Kana tausayin ta ko kuma rashin ta kake yi?
Ke Allah ba magana so bace. Yarinya ina tausaya mata ne saboda halin take ciki a hannun karɓar kanta.
To kai yawa mai naka a ciki?
Kamar ya mai ruwa na. Yaron ne na ƙwace ta daga hannun wani yayin ta yana nema ya zalunce ta. Ya zo daidai lokacin zai dake na maki shi ya faɗi. Ba da ba haka ba, wa san illar da zai mata. Wannan kawai shine abin da yake damuna.
Wallahi kana da gaskiya. To Allah ya tsare mu gaba ɗaya.
Allah ya taimaka mana. Ina za ki je?
Haba kai na zo nema.
Ba dama na ce zan dawo. Je ki kawai zan tura ba yanzu nake shirin to. Mu je ma dai.
Idi, ina jin ka, ina kuma sauraron ka.
Ka san abin da ya kawo ni?
Ina sauraron ka.
Na zo ne in sanar da kai cewa na san kullallar da kuke kulla da kai da ɗanka da mai gari.
Wanne irin kulle-kulle muke da ni da ɗana da mai gari?
A duk kulle-kullen da kake da mai gari da ɗanka kafi ni sani. Ni za ka rena hankali?
Ni ban sani ba, sai dai ka faɗa ni. Ko kuma kana so ne ka ɓata min suna da ni ɗana, kai min sharri. To wallahi, wallahi ina mai jan hankalinka, in kai da kai min sharri, ƙarar ka zan je in kai, sai dai kotu ta raba mu da kai.
Idi, ka kai ƙarar tawa mana. Tsoron da kaman kai ya kai ƙarata. Kai da baka da amfani ma a cikin jama'a, kamata ya kai annoba ne a cikin jama'a, a haƙa rami da ranka a binne ka a take. Kuma ka san da sanin na san cewa tana da ciki. Don haka idan ka kuskura da kai da ɗanka wani abu ya faru game da wannan cikin, wallahi tallahi kashinka ya bushe, na lahira ma sai ya fi ka jin daɗi.
Za ka yi shirmen banza, shirmen wofi. Wallahi na rasa mayin da aka yi wannan annamimi munafikin ya samu wannan labarin. Amma zan yi bincike a kai. Duk wanda na san ya gaya mai irin halin da ake ciki, wallahi sai na zamanto cewa na san na yi maganinsa, sai na tura shi a kiyama.
Ranka daɗe, ashe duk ɓoye-ɓoyen da muke yi, ashe ya riga ya gano mu.
Wa kenan?
Soja mana.
To su waye da garin? Ba mu ne da garin ba?
Gaskiya ne.
Ni ban saba gudu.
Babu gudu. Kura ya kura. Salamu alaikum. Ranka daɗe.
Wa alaikum salam.
Yawwa. Allah baka nasara. Allah ƙara ma martaba. Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya da ɗaukaka. Allah Ubangiji ya baka ikon juya biranen nan. Ba ma wannan ƙauyen namu kaɗai ba, ranka daɗe.
Kai mu za ka yi wa haka?
Ranka daɗe. Me kuma ne?
Au, baka ma sani ba kenan. To bari ka jin gaya ma. Wallahi duk in dai kana mana munafici a garin nan, to wallahi tallahi zan kore ka daga garin nan.
Au, to wato ranka daɗe, na fahimci sai ake shiga tsakanin mu ni da kai. Ganin ina da matsayi a gurinka, shi yasa ake so a yi mana bita da kulli a raba tsakanina da kai. Shi yasa kake jin wasu maganganu wanda ni ban san da su ba. Ai gafa, Allah ƙara ma nasara. Ya za a yi ma ni in yi wani abu da zai bata maka rai? Ai ba zai yi ba.
Duk abin da kake faɗa to yana dawowa kan kunne na. Zan kore ka daga garina.
Yanzu ka shiga, ka tabbatar ta sha maganin nan a gabanka. Ka zuba mata maganin nan a gabanka, ka tabbatar ta sha. Domin in fa cikin nan bai fa zube ba, wankin hula dabi yake da ya kai mu dare.
Kwantar da hankalinka, wankin hula ba zai kai mu dare ba. Zan shiga duk 'yan dabarun da zan yi ta ɗauko shi ta sha shi a gabana.
Ladidi.
Mama, zo ki ji.
Me ne Ladidi?
Mama, ki zo ki ji ke dai, ki zo ki ji.
Ka jira ni.
Ina jira. Ai, mutanen nan kana matuƙar ƙaunar su.
Ai ba sai ka faɗa. Ita kanta Ladidin san ta nake kuma auren ta nake so na yi. Ai duniyar kirki irin wannan?
Ai dama kai yafi dacewa ma ka aure ta.
Su bai sani ba, auren zumunci ai shine daidai, kuma ni yafi cancanta da na aure ta.
Ka gan kai auren tuwon kaman ka, ai kai yafi dacewa ma dama ka aure ta.
Ne auren zumunci ai shine daidai.
Taimaka mata ka shiga. Ina nan na jiran ka.
Sai da na gaya miki ki daina sa abu a ranki.
Shiga ka fito. Ka shiga. Ina nan na jiran ka.
Ki ta sa lissafi kina yar ƙararramar yarinya baki ce.
Salamu alaikum.
Kuma kin ga maganar da suke yi din ma fa. Komai ba ne bakin ma ji abin da ya ka. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Maraba da ɗan ɗana.
Ah, Umma.
Malam Dogo?
Umma.
Kai ne a tafe?
Wallahi ni ne Umma.
Ayya.
Ina wuni?
Wani lafiya? Ya gida?
Na gajiya.
Ya ayyuka kuma? Shiru Malam Dogo.
Ke dai bari. Ayyuka ne suka yi wa wallahi. Yanzu ma zuwa ne cikin dan baku wani abu inda an kwan biyu ga wannan ko ce fa ne ai inda an kwan biyu ba a kawo sako.
Da wahala.
Ba komai a wannan, ba komai ko ce fa ne ai.
Da an gode. Allah ya ƙara arziki ko madalla. Mun gode su.
Ah,
Maganin kin yi amfani da shi kuwa?
Malam Dogo kenan. Wallahi Malam Dogo ban sha maganin nan ba.
A to gaskiya ki ɗauko shi yanzu ki sha shi. Saboda yana da amfani sosai maganin nan.
Ladidi, ki shiga ɗaki ki ɗauko mu maganin nan a cikin kofi.
To. A yi zaman ki, ai ba sai ta ji umma. Ni ma ɗanki ne sai in je in ɗauko.
Malam Dogo da ka bari ai Ladidin ta ɗauko ai Malam Dogo.
Ni ma sai in je in ɗauko.
Haka ne Malam Dogo da ka bar Ladidin.
A'a da dole ita sai.
To kaga idan ka shiga ɗaki iya nan gefen kujera.
To.
A cikin kofi. Godiya nake Malam Dogo. To iya nan gefen kujera.
Ni ba na saki dangaita da nake faɗa ko wannan mutumin ba na saki dangaita.
Ke Ladidi. Malam Dogo ka bar shi ke.
Ai maganin mai kyau ne. Wallahi mai kyau ne sadida da an sha buƙata za ta biya insha Allah. Na yi Allah. Sannan kuma dai sauran wasu dukiyoyinku da kadarorinku insha Allah za mu dawo muku da su. In Allah ya
Ba komai Malam Dogo. Allah shige mana gaba.
Sai ki karkata shi sai ki shanye shi. Ne ma magana ai sai ka tsaya kai mun magana.
Ba mu kira irin abin da nake gaya miki ko?
Haka ne Ladidi. Ai kuke san me bani mamaki? Babu abin da ya bani mamaki Ladidi. Kamar da na daga kofin nan ina bismillah har na kawai sai karɓo rawa. Na gagara shan maganin nan?
Ai sun sai zuba miki da juna biyun da ke jikin shi. Da kunne na ji shi da shi da wannan munafikin abokin nan nashi. Suna son su kutun kutun inda za su juna biyun da ke jikin ki ya bare.
Ai kwata Allah ba tasu ba. Ai dai Allah ya fi su. Da mun dogara ga Allah. Allah ya fi su Ladidi.
Shi ko ya isar mana. Sai godiya. Ai na ji bala'in daɗi da maganin ya zuba a jikin shi. Kar ki ji daɗin da na ji a cikin zuciyata mama.
Ladidi kenan ai to ta Allah ba tasu ba.
Gashi Allah yana gaba da su ai Ladidi.
Sai godiya mama. Mama mutum mugun iti.
Ladidi kenan. Ko ya mutu sai an ɗaure shi.
Ni yanzu ina jin ka. Wai wa'annan mutanen babu wani abu a tattare da su kuwa? Ka gani? Da sun ambaci Allah sai kaga sun samu mafita. Sa'a ce kawai. Mu ma tamu tana nan tafi. Sa'a ce kawai. Sa'a ce kawai, mu ma tamu tana nan tafi. Ne mafita waje? Mafita ita uwar Ladidi, ita za mu samu mu ba ta kuɗi, mu ba ta maganin ta je ta kai mata.
Kana ganin haka zai yiwu? Kuɗi fa aka ce.
Kuɗi ƙara magana.
Kai ɗayi, ka san tubu wannan shawarar ka haka take.
Wannan shine ai.
Amma ka san na yi ƙaurin suna, ba za su taɓa yadda da ni ba. Kai zan ba wannan kuɗi, mu je ka kai mata.
A bani, ni zan same ta in ba ta kuɗin, in ba ta maganin ta kai mata, kuma Allah yadda za mu samu nasara.
Ai ɗayi, ka san tuku. Mu je.
Yawwa, ki saki jikinki, mu ba wani abu za mu miki ba. Wani aiki za mu saki.
Wani irin aiki? Allah sa zan iya.
Magani ne za mu baki, ki ba Umma uwar Ladi, saboda ba ta da lafiya ne muke so ki mata magani ta sha ta samu lafiya, domin ba shiri suke yi da gobe ba. To in an ta ya kai mata ma ba lallai ta karɓa ba, shine muke so mu baki ki kai mata domin ta samu lafiya. Ko ba haka ba dogo?
Haka ne maganar ka. Kuma za mu baki ₦50,000 in aiki ya tabbata. Amma kada mu sake mu ji wannan magana a bakin kowa. Samun lambar waya. In aiki ya tabbata za mu cika alƙawari.
Sai kin ji mu da Allah kake ba mu kunya. Ta ki ɗagawa. Ta ki ɗaga. Gashi. Ai ku tun da yaga ta ki ɗaga wayan nan, to hakan ya nuna ba za ta ba.
To gaskiya ni na gaji da wannan dabarun da muke. Zan je ni na nuna mata a gabana, dole in tirsasa ta ta sha wannan magani.
A dogo. Ina. Sai ba a haka. Ba a ɗaukar abu da zafi. Kai sai ka dinga ɗaukar abu da zafi. Ai ba a cin riba da zafi. Ba a cin riba da zafi dogo. Bin su zani da ta hikima sai ya fi. Tunda ita ta nuna ba za ta ba. Rabu da ita. Hanyar tana da yawa. Yanzu ni Akwai wata ƙawarta, ita ma aminiyarta ce, sai mu neme ta, ita kuma mu bata.
Kana ganin za ta yi?
A zaune take. Ita wannan ba ta nuna ba ta yi ba, wannan mai tabbatar ma ita wannan muka bata wurinta, ita za ta yi.
To shi ke.
Yauwa.
Mu je.
Jarrabawa zai. Ai kai duk wannan fa ba irin wanda baka sani ba. Ba irin wanda baka sani ba.
Wannan din da ya dan caza mana.
To dole kwa za a dinga. Wai iri iri abun mamaki. Su cikin nan mun damu mun ga cewa cikin nan ya zube. Amma sai ga abubuwa sun yi kiki kaka. Mun rasa yanda za mu yi, mun bullo ta nan sai ya ga ta nan.
Za mu yi maganin su. Allah sai mun yi maganin su.
Wannan shine. Na. Ai kai ga kawa.
Ke ji mana. Kawa. Kawa. Zo mana.
Ba.
Yawa sannunku.
Ba kika yi wani haka?
A'a, gona na je tsinko rama.
Wani aiki ne dama muke so za mu saki. Kawa. Aikin san uwan Ladi.
Eh, na san uwan Ladi.
Yawwa, kin san kuma ba ta jin daɗi.
Eh, ba ta lafiya, tana kwance.
Yawwa, wannan rashin lafiyar ta take ci take cinyewa. Ita ce muka samo magani. Ni muke so ki bata ta sha domin ta samu lafiya. Wannan magani da za mu baki sai da muka yi nisan uwa duniya muka samo shi. Yawwa, saboda muhimmancin uwan Ladi a gurinmu. Muke so mu baki a jiƙa mata ta sha domin ta samu lafiya.
Haka yake.
To, kun gani ma kenan da bata zan samu lada ko?
Sosai kuwa. Aki samu lada. Shi ne. Jiƙa mata kawai zaki. Shi zaki daure da kin je jiƙa mata kawai zaki domin ta sha. In Allah ya yarda ta sha, za ta samu lafiya.
Kuma sannan akwai
In Allah ya sa komai ya tafi daidai, akwai shi alheri da dogon niyya zai baki. Amma kafin nan za ki ba mu lambar wayarki. In Allah ya sa komai yayi, ki kirawo mu domin mu cika miki alƙawarinki. Ki sa lambar wayarki. Yawwa. Yayi. To sai mun ji ki. Yawwa. Sai mun ji ki. Ita ce wannan?
Eh, ita ce. To, jiƙa mata kawai zan yi a ruwa.
A ruwa kawai zaki zuba mata. A ruwa kawai zaki zuba. Allah ya sha ta. Yau.
To.
Dan haka sai mun ji ki.
To shi kenan.
Muna saurara ki ba.
To.
Yawwa. Ki riƙe alƙawari.
To.
Ido, me yasa kake irin wannan?
Kamar yaya?
Haba. Yau ba na son fa ko ina ka dinga wannan shan kunun.
Ba haka ba ne. Ni kawai hango cikin nake so ya zube gaba ɗaya a asararsa. Ko baka fahimta ba ne?
Ni ba na. Ai sai ka tsorata ta.
In ban ɗora fuska ba ai sai ka fuskar tawa ƙasa.
Kana cin maganin nan sai ta ɗau, sai ka tsorata, ai sai ta ɗauka wata abu muke shiryawa.
To wayya so kake in saki fuska ta ta ga fuska ta a ƙasa ta raina shi. Kai ne ka san ba na so. Kawai shi yasa muna sakin fuska dama za ta samu.
Ke, ƙawata. Ke na fito nema.
Allah?
Allah.
Ikon Allah, to gani.
Ina zuwa?
To ai ma gidan na kusa.
Allah. To ni ma da wani babban albishir zan gaya miki.
A'a, ba ni in sha, ba ni in sha.
Babu fa juna biyu gare ta, za a haifa min ƙanwa, ki taya ni farin ciki. Me faru? Ina miki magana hankalinki na wani wuri.
Murna nake taya ki da shi. Wallahi ni ma ina farin ciki. Allah ya sauke ta lafiya.
To zan je sai ki je ki gaisa da ita ko?
A'a, kar ki damu, ba sai na je ba. Kawai dai ki je, zan zo daga bayan Allah ya yarda.
To shi kenan. Ki gaida gida. Sai an jima.
To.